Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Mutum a rayuwar shi. Idan damar ta wuce shi kenan, don haka ki yi taka tsantsan da rayuwa. Tashi ya shiga ɗaki sai fesa wanka ya yi matuƙar kyau. Yarima irin
Bismillahirrahmanirrahim.
Yarima irin mazan nan ne masu zubin ƙarfafa.
Irin 'yan wrestling ɗin nan, ga kyau ga kuɗi ga kuma ilimin addini, sai abin ya bada armashi sosai. Yana sanye da yadinsa ruwan fari mai shara-shara, ya taje sajensa mai yawa, gashi sai ƙyalli yake yi. Yana cikin fesa turare sai mace shigo ta yi wani rabka salati. Ya juyo ya wuce ta kusa da ita yana tsaki. Binsa ta yi da kallon mamaki, wai yau Yarima ne yake yi mata wannan shan ƙanshin. Lallai ta yi sake a wannan lokacin, don yadda ta saka aka ɗaure bakin Yarima sai yadda ta ce yake yi. Amma wai yau ne har da wannan shirin kamar mai shirin zuwa taɗi. Lallai dole ta yi wani abu, don ba za ta taɓa haɗa miji da wata mace ba. Yadda take son Yarima Jalal tamkar ranta, kuma za ta iya yin komai saboda ta mallake shi ita kaɗai. Tuni ta nemo wayarta ta ɗauko wata namba, hannunta har yana karkarwa. Ringing ɗaya aka ɗauki wayar, kamar za ta fashe da kuka ta fara magana. Na shiga uku ni Saima, domin asirina yana gab da tonuwa. Ni Jalal yake wulaƙantawa har da yi min tsaki. Daga ɗaya ɓangaren na jiyo muryar wata mata na cewa, to sai me idan ya yi miki tsaki? Ke dai kawai ki riƙe mana alƙawari. Kada ki bari kowa ya san halin da muke ciki, don tonuwar asirinmu tonuwar asirinki ne, don haka ki kiyaye. Saima bata so hakan ba, amma babu yadda ta iya, dole ta yi musu biyayya ko don kwaɗayin abin duniya. Jalal, ba komai ne abin da ya sa na kirawo ka ba, magana ce mai muhimmanci, don haka ka nutsu ka ji me zan ce maka. Ba umartar ka ko neman izinin ka nake yi ba, domin kuwa na riga da na yanke duk wani abin da zan yi, don haka ya zamar maka dole ka yi min biyayya. Shi dai Jalal kanshi a ƙasa yake yana sauraron faɗan da mahaifinsa yake masa, don zai iya cewa hakan ba ta taɓa faruwa a tsakaninsu ba, don haka ko ma menene wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Nan mai martaba ya faɗa mai duk abin da ya faru har zuwa yanzu da ya ɗaura mai aure ba tare da saninsa ba. Wani irin razana Jalal ya yi, idanunsa sun yi jawur, jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, alamar ɓacin rai sosai a fuskarsa da zuciyarsa. Me yasa mahaifinsa ya yi masa haka? Me yasa bai nemi shawararsa lokacin aiwatar da wannan babban laifin ba? A zuciyarsa kuwa har fara tausayawa wannan yarinyar yake yi, domin mahaifinsa ya fi kowa sanin halin da yake ciki. Duk matar da ya aura sai hakan ya faru da ita, ma'ana sai ta mutu. Sai mace kawai Allah ya sa da sauran kwananta a gaba, amma ita ma mafi yawanci tana gaya masa irin mafarkan da take yi lokaci zuwa lokaci. Shi ma mai martaba tashin yayi daga zaunen da yake, sannan ya ce, Jalal, na san abin da kake tunani, ni ma na yi wannan tunanin, amma na san koma menene ina ji a jikina wannan auren naka shine zai kawo ƙarshen komai insha Allah. Za mu dage da addu'a, insha Allah babu abin da zai faru. Na saka a yi mana saukar Alƙur'ani mai girma, insha Allah babu abin da zai faru. Kai ma ka dage da addu'a, insha Allah wataran ko bayan raina sai ka yi alfahari da wannan auren, domin Allah ya sani har yanzu akwai wani abu da yake cikin raina kuma nake zarginsa, domin na sha mafarki da fuskar mutumin. Amma Allah baya bacci, ka dage da addu'a. Har yanzu hankalinsa bai kwanta ba, gani yake yi kamar ma ana sane ake haɗa shi da mata yana aura suna mutuwa. Ko dai maganar da Saima ta taɓa gaya mai ne akan cewa ko dai iyayensa suna sane suke haɗa shi da mata suna mutuwa. Yana son iyayensa sosai, ba zai taɓa yiwuwa a ce su ne suke yi mai hakan ba. Don ranar da Saima ta faɗi wannan maganar ba ƙaramin faɗa suka kwasa ba, don ba zai taɓa ba wa wata mace damar yi wa iyayensa wani cin zarafi ba, don iyayensa su ne gaba da komai a rayuwarsa. Nawwara. Wani irin ihu na saka a lokacin da mahaifina yake shaida min duk abin da ya faru. Ina kuka, Lanta tana kuka, ta rungume ni tana ce min, ai Allah ya musanya miki da abin da ya fi alkhairi, tun da gashi yanzu na auri ɗan sarki. Wannan kalmar ta kakata ita ce take ƙara yi min ƙuna a cikin zuciyata. Ban san shi ba, ban san daga inda yake ba, kawai sai a ce an ɗaura min aure da shi. Hankalin Saima ne ya yi mummunan tashi ganin inda ta ajiye dodon asirinta ba ta gan shi ba. Ta duba, ta duba ko'ina ba ta gan shi ba. Ta duba na ƙarƙashin gadonta ma ba ta gan shi ba. Ta duba na cikin kayan Jalal ma ba ta gan shi ba. Wani irin ihu Saima ta saka, sannan ta nemo wayarta ta kira wata namba tana kuka. Salati Saima ta saka sannan ta ce, ya gana bokan nan ya yi tafiya, yaushe zai dawo?
Ban san me aka gaya mata ba, na ji ta saki salati ta yadda wayar. Gashi Jalal ya ce mata ya yi tafiya, amma bai gaya mata inda zai je ba. Jalal da duk abin da zai yi sai ya gaya mata, amma yanzu ya juya mata baya, lallai ya zama dole ta nemi mafita, don ta san mijinta duk inda ya shiga sai an ce ana son shi, kyansa da kuma nutsuwarsa ke ɗaukar mutane. Mahaifiyata kuwa kuka take yi mai ƙunar rai, ‘yarta guda ɗaya amma a ce an yi mata auren sadaka. Abin ya yi matuƙar ƙona mata rai sosai, don haka bata ce da kowa komai ba, kawai ta yi tafiyar ta ɗakinta. Washe gari da wani irin matsanancin ciwon kai na kwana, ina jin Lanta ta shigo tana tashi na na yi mata banza har ta gama sambatunta ta fita. Ba a daɗe ba sai ga anti ƙanwar mahaifiyata wai in tashi in shirya da wuri za a kai ni. Kasancewar gidan sarauta ba sa kai amarya da daddare, an fi kai ta da rana kowa ya ganta. Sai da ta yi da gaske sannan na tashi, ta kai ni har ban ɗaki sannan ta fara fito min da kayan da zan saka. Gaskiya na yi kuka sosai a ban ɗakin kafin in fara cuɗa jikina da ƙarfin gaske saboda yadda nake jin zuciyata kamar za ta fashe. Har yanzu a zuciyata tunani nake me ya hana Laila zuwa gidanmu. Har yau tunda ta zo sau ɗaya bata ƙara zuwa ba, ko dai ita ma ta ji abin da ya faru da ni oho. Wata rantsatsiyar lafaya ta ɗaukar min da atamfa sufa 'yar ƙarshe da kanta ta shirya ni. Ina ta kuka kamar raina zai fita daga jikina. Ta feshe ni da wani tsadaddan turare mai ƙamshin daɗi. Ji nake da ma in mutu in huta, don gabaki ɗaya rayuwar duniya ta fita a kaina. Yadda muka shirya rayuwar da za mu yi ni da Saif, abin yana ɗaure min kai. A lokaci ɗaya a ce ya janye aurena. Ni kuwa wani irin baƙin jini ne da ni haka? A yanzu ina da shekara 24, amma ban taɓa samun mai sona ba sai Dr. Saif. Shi ma yanzu gashi na rasa shi, sai gashi an aurar da ni a banza a sadaka. Lanta da Yanyala sun yi kuka sosai kamar za su shiɗe sanda aka zo tafiya da ni. Umma na kuwa ƙin fitowa ta yi daga ɗakinta. Ƙarshe ma da ta ji mun ishe ta da koke-koke sai ta saka ƙira'a ta bar mu. Ko da aka zo saka ni a mota da ƙyar aka saka ni ina ta kuka mai ratsa zuciya. Na ji Lanta na cewa a kira mahaifina, amma ko da aka duba baya nan. A zuciyata kuwa cewa ne wataƙila yana can neman matan da ya saba. Dole duk abin da ka yi wa 'yar wasu dole ne a yi wa 'yarka. Wannan abin shi ke ƙara saka ni cikin ruɗu da kuma ɗimuwa. Yanzu ban san mijin da Allah ya zaɓa min in yi rayuwar aure da shi ba. Ban taɓa ganinsa ba, ban san shi ba. Yanzu yaya zan yi rayuwar aure da shi? Ina shiga cikin motar na ji wani irin ƙanshi mai mugun daɗi da tafiyar da mutum cikin jin daɗi da annashuwa. Ko da ba a gaya min ba, na san cewa akwai mutum kusa da ni, amma ban san waye ba. Kuma har yanzu ban tsayar da kukan da nake yi ba. Jin zuciyata nake yi tamkar za ta fasa ƙirjina ta fito. Motar mu tana tashi na ƙara fashewa da wani wahalallen kuka kamar zuciyata za ta fashe. Tsaki na ji a kusa da ni wanda ya tabbatar min da cewa namiji ne a kusa da ni. A take wani tsoro ya ƙara ɗarsuwa a raina. Shi kuwa Goga Yarima Jalal yana gefen Nawwara kamar ya faskara mata mari yake ji. Don yadda ya tsani auren nan haka ya tsani mutuwarsa. Don tun kafin ya ga wace ce amarya ya ji mugun tsanarta. Ya sani cewa baya son matarsa Saima, don ita ma ba auren soyayya suka yi ba. Kuma Saima ba ta kyautata mai ko kaɗan, kuma ba ta ganin iyayensa da 'yan uwansa da mutunci. Amma zama da Saima ya fiye masa wannan auren, don ya gaji da kisa da kansa, don shi gani yake yi duk matan da yake aura shi yake kashe su, kuma ya san ta dalilinsa suke mutuwa. Don haka shi a yanzu ya san wannan auren da aka ƙaƙaba mai ba alkhairi ba ne, kuma ba zai taɓa zame mai alkhairi ba. Wani burki direban ya ci kamar ya ga wani abin tashin hankali. Da sauri Yarima Jalal ya ce, "Kai baka da hankali ne? Ka yi wannan reverse ɗin?" Kamar a kunnen Nawwara, tabbas ta san wannan muryar, amma ta manta a inda ta santa. Bata gama mamaki ba, ta ji an buɗe murfin motar ɓangaren da Yarima Jalal yake. Jalal yana fita, na ji direban ya ce min, "Gimbiya ki fito ga mai martaba." Kamar ba zan fito daga cikin motar ba, sai can na fito don tsoro nake ji yanzu na bar yin kuka. Mai martaba ya ce min, "'Yata buɗe fuskarki ki gani in saka muku albarka." Kamar ba zan buɗe ba, amma da na tuno wani abu sai na buɗe don ganin su waye waɗannan mutanen. Ina ɗaga idanuna na ga wani kyakkyawan dattijo a gabana yana yi min fara'a. Na gaishe shi ya amsa cikin fara'a sannan ya ce min, ya yi mana biza yanzu za mu tafi ƙasar England. Shi kuwa Jalal gabansa ya yi mummunan faɗuwa ganin fuskar
Wannan yarinyar Dr. Nawwara wadda suka gani a lokacin da aka haɗa shi da ita. Yanzu wannan yarinyar ce aka aura mai? Yarinya mai nutsuwa da kamala, amma an cuce ta, an haɗa su aure da ita. Yana tausayin yarinyar tun bata mallaki hankalinta ba. Za a kashe ta da sauran ƙuruciyarta. Har muka zo airport ban buɗe fuskata ba, hankalina a tashe. Shin wane ne mijin da na aura? Wani irin mutum ne shi? Yaya kamanninsa suke? Yana riƙe da hannuwana har muka shiga cikin jirgi. Yau ce rana ta farko da na fara shiga jirgi a rayuwata. Ba wai don ba mu da kuɗin da za a iya biya min in shiga jirgi ba ne. A'a, a gidanmu muna da kuɗin da mutum in sun kai 50 za su iya shiga cikin jirgi. Amma Allah ne bai kawo ranar shigan nawa ba sai yau. Maimakon in ji daɗin shiga jirgin, sai wani mashahurin baƙin ciki da ya mamaye ni. Ga wani tsoro da ya kama ni. Muna shiga ya saki hannuna ya ɗaura min belt. Sai a sannan ne na kalli fuskarsa daidai lokacin da yake ɗaura min belt. Muka shiga kallon juna.
Idanuwanmu suka sarƙe da juna. A take na tuno da face ɗinsa ranar da suka je asibiti shi da matarsa akan duk matar da ya aura sai ta mutu. Fitsari ne kawai ban yi a wandona ba saboda tsabar firgici da dana sani. Da ta san shi ne mijin nata, da komai zai faru sai dai ya faru, amma ba zan taɓa zama da shi ba. A cuce ni, a cuci rayuwata. Ya lura da tsabar tsoron da ke ƙwayar idanuna, don haka ya yi saurin juyawa bai sake kallona ba har muka sauka. Ni kuwa a wannan lokacin na yi kuka kamar raina zai fita. Yanzu meye makomata a game da wannan auren? Duk matar da ya aura sai ta mutu, to ita wace ce da ba za ta mutu ba? Wannan tambayoyin su ne abin da suke ruguza mata kwanyarta. Yanzu me ya kamata ta yi don datse alaƙar da ke tsakaninsu? Gaskiya ya zama dole ta nemar wa kanta mafita. Kawai suna sauka daga jirgin guduwa za ta yi ya neme ta ya rasa, ko kuma sai bayan sun je gidan ta shige wani gidan ta ƙi fitowa. Har dai jirgin nasu ya sauka bata gama samun mafita ba, amma ta tabbatar wa kanta babu abin da zai saka ta kwana da shi a gida ɗaya. Ko da suka sauka kamar ya san shawarar da ta yanke, don haka bai riƙe mata hannunta ba, ya ƙyale ta ya yi gaba abinsa. Idan ta yi niyya su tafi, idan ba ta yi niyya ba ta taho daga baya. Suna sauka ta ga wata baturiya ta nufo Jalal da wata 'yar fulawa a hannunta. Tana zuwa kawai ta rungume shi. Shi kuwa sai ya ɗaga ta cak yana ta faman juyi da ita tana dariya. Ni abin ma mamaki ya bani. Yanzu dama wannan munafikin yana da karuwa? To ko dai matarsa ce? Kai, ba zai yiwu ba, don na san cewa ba zai taɓa iya aure ba saboda yadda matansa suke mutuwa. Tare suka shiga motar kamar ma motar ta ce, saboda haka na shafa wa kaina lafiya na shiga gidan baya ina hararar matar da bata san ma ina yi ba, don da alama ta shagala da abin da take yi, ni kuwa sai na zama kamar 'yar kallo. Gida ne mai kyau, flat ne, babu bene, amma da ka kalle shi ka san an narka mishi dukiya. A falo na zauna sai na ga ya haye sama abinsa, amma ban ga wannan baturiyar ba. Sai daga baya na ga ta shigo da fara'arta ta miƙo min hannu wai mu gaisa, ta ce, "Good evening, my name is Patient." Ni ma na faɗa mata sunana kamar haka, "My name is Dr. Nawwara." Matar tana da mutunci ashe, nan ta zauna muka dinga hira, ta ce min tare suka yi karatu har suka gama, amma ta taɓa tambayarsa ya ce mata bai yi aure ba, ashe ya yi aure yake ɓoye mata, sai yanzu ne yake nuna mata Nawwara a matsayin matarsa. Abin mamaki ya bani ya kuma bani dariya. Yanzu auren matar shi fa uwar gidan shi, shin dama ba aure ya yi ba? Zaman dadiro suka yi? In dai kuwa haka ne, shi ya sa ashe ita bata mutu ba. Wannan tambayoyin
su na dinga yi wa kaina har daga baya na ji zuciyata ta fara saituwa. Lallai ya zama dole in dage da addu'a akan zamana da Yarima Jalal, don Allah ne ya san abin da ya ɓoye a cikin wannan auren namu. Don ba ni da sanin gaibu, amma tabbas akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan mutuwar ta matan shi. Kai, don ubanka ni za ka yi wa iskanci ka ce wai ni na hana ka auren Nawwara? Ina ce kai ne da kanka ka ce min ka fasa aurenta, sai yanzu salon a aza min sharri sai a ce ni na hana ka aurenta? Hajiya, Hajiya, ki yi min shiru idan ba haka ba kin san sauran zancen. Kin saka yaro a gaba sai faman magana kike mara daɗi. Tun farko kin nuna ba kya son wannan yarinyar saboda wani dalili can naki mara tushe, sai yanzu da abu ya dagule kike wata magana. Yaron nan ranar ɗaurin aure ya ce ya fasa auren yarinyar nan, kuma babu ko tantama ke ce kika hana wannan auren. To ki buɗe kunnenki ki ji ni.
Tunda kika iya raba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi za ki iya komai, kuma alhaki sai ya kama ki. Alhaji yana kaiwa nan ya fita cikin fushi abin da matarsa ta yi mishi. Bai taɓa tunanin Hajiya ta kai haka ba sai yau. Ya zama lallai ita ma ya koya mata darasi akan hakan. Sai mace ta fito da sauri daga sashinta tana waya, don ba ta son yin waya a cikin ɗakinta don akwai CC kyamara shi yasa. Sai mu wallahi idan kika bari aikinmu ya karye, wallahi kin san sauran tsaf za mu saka a kashe ki ke ma kamar yadda aka kashe sauran. Don haka ki san me yake yi miki zafi. Idan ba haka ba za ki san kin yi da ni, don ba zan yarda ki ɓata min aiki da na ɗau shekaru ina yi ba tare da na samu matsala ba. Ɗif matar ta kashe wayarta, sai ta kalli wayar cikin tsoro ta koma gida ta fara neman lambar mijinta Yarima Jalal. Tana kuka kamar ranta zai fita, don ta san ba za su taɓa yarda aikinsu ya ɓaci a kanta ba. Kuka ta fashe da shi a lokacin da ta tabbatar cewa Jalal ba zai ɗauki wayarta ba. Ga shi ba ta shiga yau kwana ɗaya da tafiya shi kuma bai ce mata ga inda za shi ba. Wani kuka ta fashe da shi, ta tashi ta zari mukullin motarta tana kuka, da gudu ta ja motar ta fita waje a guje, ba don mutanen da ke wajen sun matsa ba da babu abin da zai hana ta buge su. Karatun Alƙur'ani mai girma nake yi cikin muryata mai daɗi. Jalal kuwa da ke bakin ƙofar ɗaki har wani kwanciya ya yi jikin ƙofar don jin daɗin muryar Nawwara. Ƙarar tafiya na ji, na fito da sauri don tsabar tsoro kamar in tsula fitsari a wando.
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare. Dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal. Ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace. Turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.